Allah Ubangiji shi ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dukkanin abin da manzon Allah ya zo da shi. Daga cikin bayanai da manzon Allah ya zo mana da shi, ibadallah, shine cewa farkon abin da za a ɗauke daga cikin wannan al'umma shine amana. Farkon abin da za a rasa a tsakanin musulmi shine amana. Sannan a basu da sallah, sai yawan sallah babu riƙon amana, sai yawan sallah ba amana a ofis, sai yawan sallah ba amana a kasuwa, sai yawan sallah ba amana a makarantu, sai yawan sallah ba amana a ko'ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abubuwa guda hudu idan suka kasance tare da kai, to ba kai hasaran komai ba a duniya, babu abin da ka rasa a duniya. Abu na farko, ka zamo mai tsare amana, mai rike amana. Abu na biyu, ka zamo mai gaskiya a maganganunka. Sannan abu na uku, ka zamo mai kyawawan ɗabi'u. Na hudu, ka zamo mai tsantseni, mai isuwa da abin da Allah ya bashi, ba mai barna ba a wurin ciyarwa. Ka zamo tsaka-tsaki, ba mai ƙwauro ba, ba mai barna ba. ‘Yan uwa musulmi, manzon Allah kuma ya ce, ayoyi, alamomi da suke nuna cewa wane munafiki ne, daga cikinsu shine idan mutum ya yi magana ya ƙarya, kaga babu amana, ba mai amana ba ne. Sannan abu na biyu, idan ya yi alkawari ya saba. Abu na uku, in an ba shi amana ya ci, ya ci amana. To dukkan wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ibadallah, ba zai sayar da addininsa ba da wani ɗan tamani na duniya ɗan kaɗan wanda ba a bakin komai yake ba. Musulmi na gaske a musuluncinsa baya yaudara, baya cin amana. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu bayar da amana ga dukkan wanda ya bamu amanansa, mu tsare amanar da aka bamu, mu mai da amana ga mai abu, kada mu yaudari ko da wanda ya yaudare mu ne. Dukkan wanda ya yaudare ka, kada ka yaudare shi, ballantana wanda bai yaudare ka ba. Mu ji tsoron Allah, mu ba da amana ga ma'abota amana, kada mu yi mu'amala da cuta da yaudara. Kada son duniya, ‘yan uwa, ya kai mu ga saɓawa Alƙur'ani. Kada son duniya ya rufe mana ido mu kasa hango Ubangijinmu. Kada son duniya ya sanya mu mu rika cutar da ‘yan ƙasa, mu rika cutar da maƙwauta. ‘Yan uwa, mu sanya Allah a gaba a cikin al'amuranmu, mu yi mu'amala da mutane daidai da yadda muke so su mu'amalce mu. Mu'amalci mutane yadda kake so su mu'amalce ka. Ka kame cutanka daga mutane, kada ka zalunci kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abubuwa guda uku suna rataye a al'arshin Ubangiji. Ɗaya daga cikinsu shine zumunci. Zumunci yakan ce, ya Ubangiji, ina neman tsari a gare ka, kada a yanke ni, ya Allah. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga wanda zai cutar da wannan zumunci, ga wanda zai yanke zumunci, Allah ka tsare ni daga gare shi. Abu na biyu, amana. Ita ma tana cewa, ya Ubangiji, ina neman tsari a gare ka, kada a yi yaudara, kada a cuci wani, kada a ci amanan wani, ya Allah. Sannan abu na hudu, ni'ima, ni'imar da Allah ya mana. Ni'ima ita ma tana cewa, ya Allah, ina neman tsari a gare ka, kada a butulce maka. Duk wanda kai masa ni'ima, Allah kada ka sa ya butulce maka.
Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu tsare waɗannan abubuwa guda uku: zumunci, amana, da kuma na uku shine me? Zumunci, amana, da me? Da ni'ima. Wanda dukkaninmu da muke nan, ba wanda baya da ni'iman Ubangiji. Ni'iman Ubangiji ita ta kawo ka nan. Lafiyar da Allah ya baka, zaman lafiyar da kake da ita, ƙasa tana zaune lafiya musamman a cikin birni, to wannan shine ya baka dama ka zo ka zauna a wannan wuri hankalinka a kwance. Saboda haka kada ka butulce wa Allah, ka yi wa Allah godiya da wannan ni'ima da ya baka. Allah ba mu ikon gode masa. ‘Yan uwa musulmi, dukkan wanda Allah ya bai wa amana, to za a tambaye shi game da wannan amanar da aka bashi, kuma za a masa hisabi a kansa. Ranar da zai ce ina zan gudu in je, ina mafaka, babu wurin zuwa sai wurin Allah. Duk inda ka gudu Allah za ka taras. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, dukkaninmu masu amana ne a kanmu. Mace tana da amana a gidan mijinta, yaro a dukiyar mahaifinsa, dukiyar mahaifinsa amana ne a hannunsa. Haka dukkan wanda aka ɗauke shi aiki, aiki na gwamnati ne, aiki na wani ne ya sa ka, to kai mai riƙon amana ne a wannan wuri, kuma Allah zai tambaye ka game da amanan da aka baka a wannan wurin. To haka alƙali, amana, mutane sun zama amana a hannunsa, ya yi musu gaskiya. Haka malaman addini, haka jami'an tsaro, haka marubuta a ofis, kowa a wurin aikinsa, hatta masu gadi. Amana Allah ya baku, kowa ya riƙe amanarsa. Duk inda ka samu kanka amana ne, Allah yana hangenka. Saboda ka zama mai kula da amana. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku yaudari kanku, kada ku cutar da kanku, ku ce kun cuci Allah ko kun cuci manzon Allah. Kada ku cuci amanar da aka ba ku, kada ku yi cuta, kuna masu sani. Ya kai wanda Allah ya baka tsaron mutane, shugaban ƙasa kake, gwamna ne, ko kuma a'a shugaba ne a wani ɓangare na rayuwa, ka san abin da Allah yake nufi da wannan aya da Allah ya saukar wa manzon Allah yake cewa, lallai mun saukar maka da wannan ayoyi, mun saukar da wannan littafi a gare ka da gaskiya, domin ka yi hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah fahimtar da kai. Kada ka zamo mai yaudara, kada ka zamo mai kare waɗanda suka yi yaudara. Saboda haka dukkan wanda ya yaudara a yi masa hukunci daidai da shi. Ya ku lauyoyi, kun san abin da waɗannan ayoyi suke nufi, inda Allah yake cewa, kada ka yi jayayya, wato kada ka kare waɗanda suke cutan kawunansu, saboda Allah baya son dukkan wanda yake macuci ne mai yawan saɓo, saboda haka kada ka kare shi. Ya kai mai yin shaddan ƙarya, ya kai mai cin hanci, ya kai mai yaudaran al'umma da hukuma. Allah yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ci dukiya a tsakaninku ta hanyar ɓarna, sai dai idan ya kasance kasuwanci ne a tsakaninku ko kuma yarjejeniya a tsakaninku wanda kuka yarda. Saboda haka kada ku kashe kanku, lallai Allah mai tausaya muku ne. Ku dubi inda Allah ke cewa, kada ku ci dukiyan junanku a tsakaninku ta hanyar ƙarya da ɓarna, kada ku kashe kawunanku. To ashe yin haka kashe kai ne, kada ku kashe kawunanku. Allah mai tausayi ne a gare ku. Dan uwa musulmi, mai zai hana ka yi koyi da dukkanin abin da manzon Allah ya zo da shi, ka guji abin da Allah ya hana. Allah yana umurtan ku ku mai da amanoni zuwa ga ma'abota amana. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci.
Madalla da abin da Allah yake muku gargaɗi a kansa. Allah yana jin dukkan abin da kuke aikata, kuke faɗa, kuma yana ganin dukkan abin da kuke aikatawa. ‘Yan uwa musulmi, lallai wajibi ne a kanmu, ko kuma ya cancanta a kan kowa, mu bayyana godiyanmu ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, mu bayyana girmamawa a gare shi, sannan mu gode ma jami'an tsaro na wannan ƙasa, saboda irin ƙoƙarin da suka yi na wurin ganin cewa abubuwan da ake yaɗawa na cewa ga wani abu zai, wato za a samu wato ta'addanci a wannan babban birni, to Allah ya ba su iko kuma suka yi ƙoƙari, suka ga abin, sun yi abin da ya dace domin kada wannan abu ya faru. Saboda haka muna jinjina musu, muna yaba musu, kuma muna roƙon Allah, Allah ya ƙara haskaka zukatansu, Allah ya wanke zukatansu, Allah ba su ikon yin abin da ya dace. Dukkan abin da yake yaudara ne, Allah ya ɗauke shi daga zukatansu. Masu yi da gaske a cikinsu, Allah ka ba su ikon aiki yadda ya kamata. Waɗanda suke da niyan yaudara a cikinsu, Allah ka canja musu tunani, Allah ka gyara musu zukatansu. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah, Allah sanya mu mu zamo masu tsare dokokinsa, masu kwatanta ayyukan alkhairi, masu nisantan miyagun ayyuka. Muna roƙon Allah ya kare mu daga dukkan wani fitina, na dukiya ne ko na matsayi ne, Allah kare mu. Allah yana cewa ya bijiro da amana, ya nuna amana ga sama da ƙasa da duwatsu, ya ce ga amana nan idan za ku ɗauka. Suka ce, ya Allah, ba za mu iya ba. Amma ɗan adam da yake shi yana da jahilci, ya ga cewa zai iya sai ya karɓa, baya tausayin kansa, saboda shi mai yawan zalunci ne kuma wato kuma mai jahilci ne. Allah ya yi haka domin Allah zai azabtar da waɗanda suke munafukai da munafukai maza da mata, mushrikai maza da mata. Amma fa Allah mai karɓan tuba ne. Ibada Allah, in ka kasance a cikin waɗancan, ka tuba ka koma ga Allah. Allah zai tuba wa kowa, musamman ma muminai maza da mata, saboda Allah mai ɗimbin gafara ne kuma mai ɗimbin rahama ne. Allah karɓi ibadanmu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Muna roƙon Allah, wannan ƙasa Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Dukkanin fitintunun da suke tasowa, Allah ka kwantar mana da su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yalwata arzikin wannan ƙasa. Ya Allah, talauci da ke addaban mutane, Allah ka ɗauke mana shi, Allah ka ɗauke mana shi, Allah ka ɗauke mana shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد.